Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin Barra yake cewa idan aka zo aka karɓi rai na mu'mini, Allah ya sa muna cikin su, a cikin sauƙi da sauƙaƙewa da rarrashin zuciyarsa, za a sa ran a cikin wani likkafani da turare mai ƙanshi, za a haura da shi sama. Za a nemi izinin a buɗe don za a wuce da ran. Mala'ikun da ke saman da su tambaya, wani irin ƙanshi ne haka? A ce ran wane aka ɗauko. Su ambace shi da mafi kyan sunansa da ake ambatonsa da shi a rayuwar duniya, su haura da shi. Waɗannan mala'ikun sama ta ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce za su yi maran rakiya har sama ta biyu. Kafin idan aka je ita ma aka buɗe, haka za a yi ta fatan alkhairi, ƙanshi na gudana ta kowane gefe, har a je a shigar da sunanta a cikin bayin Allah. Idan aka karɓi ran kafiri ko fajiri, Allah ya tsare, shi kenan fa. Daga ran da aka karɓi ran nan kuma ka ci kasuwar Najeriya ta ƙare. Yi mana, ka ci kasuwar duniyan ta ƙare, ta ƙare. Za a haura da ran kafiri ko fajiri yana wari mafi warin mushe da aka taɓa samu a bayan ƙasa, in ji manzan Allah. Idan aka haura da shi, mala'iku da su ce, wannan wace rai ce ƙazamtacciya mai ɗoyi irin wannan ɗoyi? A cewa ne su ambace shi da mafi munin sunansa. Sai ce ta wannan ba za a buɗe mai sama ba. To su ma mala'ikun daga can za su ce ba za su sake dawo da shi ba, daga can za su cako shi. Annabi sai karanta wannan aya: la tufattahu lahum abwabus sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammil qiyam.